Assalamu alaikum ya jama'atul musulmi. Muna ƙara yabo da godiya ga mahaliccin Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda ya rayar da mu muka halarci wato wannan wato wayar gari ta ranar Asabar, wato 12 ne ko ga watan 10, shekara ta 1400 da shekaru 46, wanda ya daidai da yau nawa ne ga watan boko? Oh, wannan ne 12 ko? To wancan watan hijira wato yana da kwana 13, wannan kuma yana da kwana 12. To Allah, muna yi maka yabo, muna maka godiya da ka rayar da mu muka halarci wannan waje na ƙara ma juna sani a wannan wato unguwa mai albarka, unguwar Rimi. Muna roƙon Allah wato duk abubuwan da ake koyar da mu, Allah ya ba mu ikon sa su a cikin aiki. To ba tare da ɓata lokaci ba, zan gabatar da wato shi ɗaya daga cikin 'yan uwana, Malam Yahya Muhammad Sani Yahya Jingir. Shi dai Malam Yahaya, wato kamar yadda muka sani, an haife shi a shekara ta wato ainihin 2001, kuma ya taso a gaban mahaifansa, kuma ya samu tarbiyya wato ta ilimi tun daga abin da ya shafi na gida, karanta da Alƙur'ani, wanda wato shi mahaifinmu malam yake koyar da mu da kuma sauran yayinmu, sannan kuma da sauran littattafai kamar Ƙawa'idi, Akhdari, Ashmawi, Izziya da Risala da sauran littattafai, da kuma abin da ya shafi littattafai na hadisai irin su Riyadus Salihin da su Muwaɗɗa da sauran littattafai dai. Bayan nan kuma shi Malam Yahaya ya halarci wato makaranta ta rainon yara, wato a mataki na farko, wato makaranta ta Malja'us Sunna. Bayan nan kuma ya halarci wato makaranta ta naziri ta asas kenan ta masallacin Idi. Bayan nan kuma ya halarci wato makaranta ta mu'assasa wacce take can Kampala Ndoya. Sannan kuma bayan nan ya halarci wato firamare a nan ita asas ɗin kenan. Sai kuma ya halarci sakandare a nan makaranta ta wato Unguwar Rimi wacce aka fi sani da 'Yar Ganye. Ya yi tun daga wato jiniya har siniya nan ya yi. Bayan nan kuma ya yi halarci wato makaranta ta Haya Islamic nan Sarkin Mangu. To bayan nan yanzu kuma yana wato shekara ta ƙarshe a jami'ar Al-Istiqama, kuma wato yana karanta abin da ya shafi addinin Musulunci, wato Islamic studies. To duk wanda ya biyo ta wayannan matakan, to ina ganin duk wani darasi da aka bashi, insha Allahu, tun abin da ya shafi na addini da sauran abin da ya shafi karatuttuka na zamani na boko, in Allah ya yarda wato za a samu abubuwa wanda za su amfane mu, mu ɗalibai baki ɗaya. Sannan kuma shi Malam Yahaya wato yana abin da ya shafi harkar kasuwanci, ya yi kasuwanci daban-daban, irin abin da ya shafi harka ta siye da siyarwa, kasuwancin citta, irin wato kasuwanci, har kasuwancin da yanzu yake tashe musamman a nan jihar Plateau, abin da ya shafi mining. To gaskiya shi ma yana cikin wanda suke wannan sana'o'in, kuma Allah yana wato sa suna samun alheri a cikin harkokin. To gaskiya waɗannan su ne kaɗan daga ciki, kuma nan ba da daɗewa ba akwai wato abubuwa na alheri da muke sa ran insha Allahu zai samu abin da ya shafi na gida in Allah ya yarda.
Allah ya tabbatar.
To muna roƙon Allah ya tabbatar da wannan alheri. Sannan kuma abubuwan da zai mana koyar da mu a nan, muna roƙon Allah ya ɗaura shi akan daidai, shi da sauran wanda za su gabatar da takarda a nan wajen. To ba tare da tsawaitawa ba, zan gayyaci shi Malam Yahya dan ya zo ya fara gabatar da takarda.
Bismillah.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara yabo da godiya ga mahalicinmu Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda ya rayar da rayuwarmu ta kawo yau ranar Asabar, wato 14 ga wata na Musulunci, shekarar hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wacce yau Allah ya kawo mu shekara ta 1445 da shida, wacce ta yi daidai da 12 ga wata na huɗu, wata na boko, wanda mafi rinjayar Turawa suka tafi akan an haifi Annabi Isa bin Maryam alaihi salam, kamar yadda suka riya yau shekara ta 2025. Allah, muna maka yabo da godiya da ka zaɓe mu cikin bayinka wanda ka so su halarci wannan shekaru masu albarka. Alheran da suke cikin waɗannan shekaru daga tasowarmu da wanda za mu riska nan gaba, alheran ciki Allah ka datar da mu da su. Allah, muna ƙara roƙonka ƙara salati ga fiyayyen halitta Allah gaba ɗaya, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da alayensa da sahabbansa da masu koyi da su da kyakkyawan aiki bi da bi har zuwa ranar tashin alkiyama. Allah ka sa da mu a cikinsu. Mahaifanmu da malamanmu da suka yi tarbiyyarmu har muka kawo wannan lokaci da aka ɗaura mu a wannan hanya ta magabatanmu, mu ya mu ɗaliban ilimi muna ƙoƙarin aiwatar da abubuwan da magabata managartan malama da mahaifanmu suka koyar da mu, harka ta kira zuwa ga Allah, wacce Alƙur'ani ya nuna mana duk wani zance mafi kyawunsa a bayan wato kira ne zuwa ga Allah. Allah maɗaukakin sarki ya ce a Alƙur'ani: Bismillahirrahmanirrahim, ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ومن أحسن قولا, kuma ba wani wato furici ko zance ko magana da tafi ko take gaban mimman da'a ilallahi, waɗanda suke kira zuwa ga Allah, kuma ba kira wanda ba aiki ciki ba, wa amila salihan, wannan kiran da suke bayan zuciyarsu hakan ne a ciki, bakinsu ya furta ya ayyana, ayyukansu sun nuna, to wa amila salihan, aikin sai ya zamanto na wannan magana ce da suka yi ta kira zuwa ga Allah, aikinsu maganar yake nunawa. Ine wa amila salihan, aiki nagari, wa qala innani minal muslimin, kuma sai mutum ya kasance cikin musulunci, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa qala innani minal muslimin, kuma shi ya kasance cikin musulmai. Mu ma muna roƙon Allah ka tabbatar da digadiganmu cikin wannan hanya ta addinin musulunci, wacce inna dina inda Allahil Islam.
Masu kowace irin murya da kirari na addini, Allah ya tona masa asiri dan ya faɗi addinin gaskiya. Inna dina inda Allahi Islam. Allah, muna maka yabo da godiya da ka zaɓe mu ba da wayo ba, ba da hikimar mu ba, ba da dabaran mu ba, da tausayinka da rahamarka aka haife mu cikin musulunci. Allah ka sa mu mutu muna muminai musulmai ahli sunna masu imani. Bayan haka, muna jaddada addu'a ta rahama ga mu'assis na wannan ƙungiya, a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, wanda Allah ya nufe shi da kafa wannan ƙungiya, shi da malaminsa na tauhidi Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi, da suka koma ga Allah. Muna roƙon Allah ka ji kan malam, Allah ka masa rahama, Allah ka sa ya huta, Allah ka rayar da gidansa. Shugaban majalisar malamai ta ƙasa, wanda yake jagoranci har ƙasa da ƙasa, Fadilatu Sheikh, wanda Allah ya nufa mun fito daga makarantarsa, almajiransa ne, kuma 'ya'ya ne da Allah ya zaɓe mu a cikin gidan malam. Muna Allah yabo da godiya, muna ƙara jaddada yabo da godiya ga Allah, musamman da mahaifanmu da suka mana wannan tarbiyyar, musamman malam. Muna roƙon Allah ka ƙara masa imani, Allah ka ƙara mataimakinsa Sheikh Yusuf Muhammad Sambo daga cikin imani da lafiya da tsawon rayuwa cikin musulunci da imani. Mataimaki na biyu da ya riga mu da cika, muna kyautata zaton ya riga mu komawa da imani, Allah ka jaddada rahama ga Sheikh Sa'id Hassan Jingir. Allah ka rayar da gidansa, Allah ka sa ya huta, Allah ka sa kabarinsa ya zama dausayi daga cikin dausayin aljanna. Mataimakin malam na biyu, wanda malam ya ayyana shi a makon da ya gabata, Sheikh Dalhatu Abubakar Kantana, muna roƙon mataimakin malam na biyu, Allah ka ƙara masa taimako da jagora, Allah ka ƙara masa imani, ka ɗaura shi akan daidai. Shugaban ƙungiya na ƙasa Sheikh Nasir Abdulmuhyi, muna roƙon Allah, shugaba da yake jagoranci ɓangaren gudanarwa na wannan ƙungiya, Allah ka ƙara wa malam imani, Allah ka rayar da gidansa, Allah ka ɗaga darajarsa tare da mataimakansa daga ƙasa har rassa. Daraktan 'yan agaji Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe, muna roƙon lafiyar da ka faranta mana rai da lafiyarsa da ka faranta mana rai da ita, Allah ka ƙara masa lafiya, Allah ka ƙara masa juriya a bakin aiki, ka ƙara masa imani, ka rayar da gidansa. Shugabanmu na ƙaramar hukumar Jos ta Arewa, malam, musamman shugabanmu na jihar Filato, babanmu Sheikh Hassan Abubakar Dikko, da yake jagorancin wannan jiha ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, muna roƙon Allah ka ƙara wa malam imani, Allah ka saka masa da alkhairi tare da mataimakansa daga jihar rassa. Shugabanmu na ƙaramar hukuma Malam Muhammad Haris Shehu da sauran mukarrabansa, da shugabanmu na wannan reshe na unguwar Rimi ta Tsakiya, Malam Bashir, Malam Jafar, muna roƙon Allah ka saka malam da alheri da dukkan abokan aikinsa, unguwar Rimi ta Tsakiya, ta yamma, ta kudu, muna roƙon Allah ka saka musu da alkhairi. Muna ƙara jinjina da yabo ga wannan kwamiti na Rabidatul Ahlul Qur'an wa Shari'a da suka yi wato kyakkyawan zato musamman gare mu, suka zaɓe mu ba don mun kai ba, na mu zo mu ba da gudunmawa kamar yadda malama suka koyar da mu, mu ma mu zo mu kwaikwaya. Wannan kyautata mana zato da suka yi, muna roƙon Allah ya saka musu da mafificin alheri. Allah, alheran da yake cikin wannan abin da za mu karanta, Allah ka datar da mu da shi. Abubuwan da yake bukatunmu na alheri na duniya da lahira, Allah ka biya mana. To, na sami takardar gayyata wacce aka bani damar in zo in gabatar da takarda mai taken haƙuri da mahimmancin yinsa.
Wanda duk wanda yake bin addinin Musulunci dama ya tsaye da zuciyarsa cewa zai yi haƙuri, wanda haƙuri shine babban wato aiki da ya zamanto wa musulmi wajibi ya tabbatar da shi. In mutum bai yi haƙuri ba, ba zai tsaya ya kaɗaita Allah da ibada ba. In mutum bai yi haƙuri ba, ba zai iya yin karatun gabatar da ibadar ba. In mutum bai yi haƙuri ba, ba zai iya rayuwa da mahaifansa lafiya ba. In mutum bai yi haƙuri ba, ba zai iya zama da abokan zaman rayuwarsa lafiya ba. Saboda mahimmancin haƙuri, Allah Alƙur'ani bayani da ya yi na annabawa da irin haƙurin da kowane annabi ya yi da kuma sakamakon da yake biyo bayan haƙurin da annabawa da manzanni da waɗanda suka biyo su da imani, sakamakonsu ita ce gidan aljanna. Allah ka sa mu a cikin gidan aljanna firdausu da rahamarsa. Kamar yadda na faɗa, ban sami isasshen lokaci ba, amma na gabatar da kaɗan daga cikin abin da ya sawwaka. Muna roƙon Allah ya sa masa faffaɗan albarka. Kuma ina yaba wannan rabiɗa mai albarka da ta yi la'akari da nazari da yadda al'ummar musulmi suka ja baya da mantawa da kansu, da mantawa da tarihinsu, da mantawa da inda suka fito. Kowa ya mayar da Turawan mulkin mallaka waɗanda ba su da nazari mai ƙarfi ma sai su sa su gaba da Musulunci. Allah ya sa ba ma cikinsu. Wannan rabiɗa ta yi nazari na cewa duk wanda zai rubuta lecture ko takarda, ya yi la'akari da abin da zai rubuta muhimmi wanda saƙon zai isa, sa'ilin nan ya rubuta wato da harshen Hausa Ajami. Wannan ba ƙaramin yaƙi ba ne, ba ƙaramar nasara ba ce, ba ƙaramar shajja'a al'ummar musulmi zai yi ba, kuma ba ƙaramin farin ciki ba ne a ce matasa ko ƙananan yara masu shekaru irin namu a cikin mu a samu masu irin fikira da basira da hikimar wato barin Turawan mulkin mallaka, wanda mafi yawancin karatunsu ba sa koyar da yi da sunan Allah. Aka yi la'akari da Hausa da ta daɗe a cikin Musulunci, wanda Ajami Hausawa muna amfani da shi iyaye da kakanni sama da shekara 300. Amma Turawan mulkin mallaka sun zo sun wawantar da mu, sun fifita yarensu wanda mafi yawanci ba sunan Allah a ciki akan namu wanda tauhidi shine mafi yawa a ciki. Ina tuna a gaisuwar sallah malam ya yi wata wato takaitaccen bayani akan mahimmancin Bahaushe ya riƙe yarensa. Yake cewa Turawa saboda mugunta da cuta sun sa mutum Bahaushe uwa da uba da kakanni ya sun sa shi in zai yi sallamar dare ta Allah ya kai mu gobe, sai ya manta, sai ya ce good night. To good night kaga ba sunan Allah a ciki. Amma Allah ya tashe mu lafiya ko Allah ya kai mu gobe da tauhidi a ciki, da sunan Allah a ciki. To wannan ba ƙaramin yaƙi ba ne, kuma jihadi ne ga addinin Musulunci. Mu yi nazarin a rubuta wannan lacca wato da ajamin Hausa. Muna roƙon abin da muka rubuta Allah ya sa masa albarka, kuma Allah ya ba wa manyan malama da matasa da mu yara wato basira da nazari da ƙarfin gwiwar ci gaba da ɗabbaka wato karatu da harshen ajami, rubutu da harshen ajami. Muna roƙon Allah ya sa wannan abin ya yi tasiri. Ga abin da na rubuta kamar haka: Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim Sayyidina Muhammad المبعوث إلى كافة الناس بشيرا ونذيرا وعلى آله وصحابته الكرام والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه، والذين اتبعوهم بإحسان إلى يوم الدين. قال عز من قائل: بسم الله الرحمن الرحيم، وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. فقال عز من قائل في القرآن: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. Bayan na samu wannan gayyata mai albarka, na yi ƙoƙarin rubuta takarda da zan gabatar a matsayin darasi mai taken zaman haƙuri da amfaninsa. Da farko, ina mai ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da roƙon ya ƙara salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan rabida ta Ahlul Qur'an wa Shari'a, kamar yadda na ayyana a farko, wanda ba sai na maimaita ba saboda ƙurewar lokaci. Gaskiya na yi la'akari da wata muhimmiyar sura a cikin Alƙur'ani, wanda a cikin magabata yake cewa da iya ita kenan Allah ya saukar a matsayin Alƙur'ani, da alherai da zurfafan abubuwan da take ciki ta ise mutum musulmai rayuwa cikin salama da albarka, kuma su koma ga Ubangijinsu cikin masu imani. Wannan sura ita ce Suratul Asr, wacce gaba ɗaya bayaninta tattare ke akan haƙuri da mahimmancin haƙuri. Magabaciyar wannan sura mai albarka magabaciya ce wacce na samo wannan magabaciya a cikin littafin Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahya Jingir, wanda ya rubuta Taisirul Qur'anil Karim, wanda ya rubuta fassara ko tarjamar Alƙur'ani da harshen Hausa Ajami, wanda ya yi magabaciya mai faɗi mai girma cike da ilimi dangane da wannan sura mai albarka, Suratul Asri. Wannan sura, Suratul Asri, Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim, wal asri. Kamar yadda Allah cike yake da iko da cikakken ikon da yake da, wato ƙarfin ikon da zai yi rantsuwa da dukkan abin da ya so ya rantse, dan shi ne mahalicci kuma mai kashewa, mai rayawa, ba shi da farko, ba shi da ƙarshe. Allah ba biyu ba ne, Allah ba uku cikin ɗaya ba ne, Allah ɗaya ne, kuma ba a taɓa bai taɓa farko ba. Allah ba shi da farko kuma ba shi da ƙarshe, saboda Alƙur'ani ya nuna mana: Bismillahir Rahmanir Rahim, huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin. Allah maɗaukakin sarki al'awwal shine na farko, ba don wata farkon da aka fara da ita ba. Farkon ma da kake hararo ta a zuciyarka, ko ka ce na tuna farkon lokacin da na shiga makaranta, ko na tuna farkon lokacin da babana ya shigar da ni masallaci, ko na tuna, kai kakan iya hararo wani farko naka. Amma farkon ma Allah ne ya halicce ka san farkon a kwakwalwarka kafin ma ka san shi. Saboda haka Allah ba shi da farko, farkon ma shi ya halicce ta. Kuma wal akhiru, ƙarshe ma da kake iya tuna, yanzu in na gama wannan a ƙarshe zan yi godiya in fita a masallaci, ko kuma in muka gama makaranta a ƙarshe zan koma wa zaure, ko in muka gama makaranta a ƙarshe zan koma harkar kasuwanci. Wani ƙarshe dai da za ka iya hararo shi, to ƙarshen ma a ƙwaƙwalwarka da ka iya gani tuna shi ko kuma ka san shi, har kake iya magana da wani ka faɗa masa kalmar ƙarshe ya fahimce ka, to Allah ne halicci ƙarshen. Wazahiru, Allah a bayyane yake. To ya bayyanar Allah take? Wani zai ce to ana ta Allah Allah, mu ba mu taɓa ganin Allah ba, muna ta jin an ce mu imani da shi yana nan. Me az-zahirin? To dukkan wata alama a duniyan nan to ita ce alamar zahirin Ubangiji. Misali wacce hankali zai ɗauka, ko kuma misali da Alƙur'ani ya zo mana da shi a suratul Fatiha, Ummul Kitab, Allah ya bayyana mana cewa Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Godiya ta tabbata ga Allah rabbul alamina, ubangijin talikai. To dukkan abin da za ka gan shi ya ganka, to al'alamin alama ce. Alamar me? Akwai wanda ya yi mu, da ba mu ba dalilin mu, duwatsu da ba su ba dalilin su, mala'iku da ba su ba dalilin su, annabawa ba su ba dalilin su, sama ba ta ba dalilin ta, ƙasa ba ta ba dalilin ta. Inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Sa'an nan sai Allah ya kawo wato yayi nufi kamar yadda ya bayyana Alƙur'ani, duk abu sai ya yi ta kasancewa, ba sai ya kasance ba, sai ya yi ta kasancewa. Misali me, yanzu ni da Allah ya halicce ni, akwai sanda ake murna na cika shekara ɗaya, ake murna na cika sati ɗaya, ake murna na kai kwana ɗaya. Yanzu kamar yadda mai gabatar da ni yayi yake faɗan ina da shekaru sama da 20, to ai kasancewa na yi ta yi na zo shekara 20 ɗin. To Allah ne ya so in kasance a haka. Wanda bai so ya kasance ya kawo shekara 20 ɗin ba, bai kawo ba. Wani bai shekara ɗaya ba, wani bai yi minti 2 ba, wani bai yi shekara 10 ba, ya koma ga Allah. Saboda iya wannan kun kun ɗin bare kai shekara 10 da Allah ya nufa ya yi ba. Saboda haka, haka bishiyoyi, lokacin da ka dasa shuka ko tsirrai, in ka sa su, to kun kun Allah yana sawa su kasance ne yadda ya so su kasance, kuma ba za su taɓa wuce iya lokacin da yake so su kasance ba. In ya gano bishiya za ka ga ana girma, a ce yau bishiyar nan ta shekara ɗaya ta fitar da tsirrai, alhamdulillahi. In shuka kai za ka ta fitar da tsirrai, ka ce ai ta fara 'ya'ya, iri sun fara fitowa. Saboda me? Kun kun ɗin, to yakun ɗin tana ta kasancewa ne yadda Allah ya so ta kasance. Muna ta kasancewa ne yadda Allah ya so mu kasance. Saboda haka al'awwal wal akhiru wal zahir wal batin. To duk da muka taso, misali a nan unguwar aka ce dutsen zinariya, ko in ka zo za ka ga dutsen. To dutsen ma alama ce ta akwai wanda ya yi sa. Waye shi? Allah. Dutsen alama ce ta akwai wanda ya yi shi. Waye shi? Allah. Sama akwai alama na akwai wacce wanda ya yi ta, shine Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah ya halicci sammai da ƙasai kuma ya daidaita akan al'arshinsa kamar yadda Alƙur'ani ya bayyana mana. Saboda haka yana da kyau kuma ya zama wajibi al'ummar musulmi mu ƙara tsoron Allah, mu ƙara yarda da isa da ikon Ubangiji.
Mu ƙara yadda duk wani taliki akwai wanda ya halicce shi, shine Allah. Kuma duk wanda ba Allah ba, mutum, aljani, dutse, sama, ƙasa, abin da za ka iya tunawa da wanda ba za ka iya tunawa ba, da wanda aka tuna baya da wanda za a tuna gaba, billahi allazi la ilaha illa huwa, Allahu khaliqu kulli shay'in. Allah shine ya halicci komai da ka sani, ba mutum ba, ba aljani ba, ba tsirrai ba, kulli shay'in Allah shine ya halicce shi. Saboda haka wannan ƙungiya ta koyar da mu ba faken da za mu samu ko damar da za mu samu mu manta da tauhidi, saboda da shi ake shiga aljanna. Na ɗau tsawon lokaci na ƙara bayani akan kada mu san meye haƙuri ba mu san waye Allah ba. Wal asri, Allah ya ce ina rantsuwa da zamani. Wasu malama suka ce rantsuwa ake da lokaci, wasu malama suka ce rantsuwa Allah yake da sallar la'asar. To muhalli shahir meye a ciki kowanne dai, duk wanda ya kawo la'asar ko zamani ko lokaci, me ake so shiga lokaci? In ka ce sallar la'asar akwai lokacinta, in ka ce zamani akwai zamani, akwai lokacinsa, in ka ce wato lokaci akwai lokacinsa. Saboda haka wal asr, Allah yana nuna mana wato girma da mahimmancin lokaci da zamani da sallar la'asar ɗin. Ya ce innal insana lafi kusur. Wal asr, ina rantsuwa da zamani. Innal insana, tabbas mutum, lafi khusr, wallahi yana cikin wata irin asara. To in aka ce mutum, dukanmu za mu amsa. Kuma gashi muna da tauhidi, muna sallah, muna azumi, muna zakka, muna aikin haji. To kuma gashi Allah ya ce innal insana lafi khusr, tabbas dan adam yana cikin wata irin asara. To kowa gabansa zai waɗe in yana da hankali, kuma yana da tsoron Allah, kuma yana da tuna cewa wannan aikin da yake yi na sallah, azumi, zakka, tauhidi, yana yi ne Allah masa rahama ya shiga aljanna. To ga Allah kuma ya ce innal insana lafi khusr. To duk da wannan, yanzu dukan mutane muna cikin asara kenan. Sai Allah sai ya ware wasu, sai ya ce innal ladzina amanu, ba duka ba ne, sai waɗanda suka yi imani. Allahumma ja'alna minal mu'minina. Wa amilus salihati, ba faɗa da baki ba aiki ba, suke rau da gabansu, suke aiki na gari. Wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. To an ba mu wato takarda akan mahimmancin haƙuri. Sai Allah ya ce innal ladzina amanu, waɗanda sai iya waɗanda suka yi imani ne ba su yi asara ba. Wa amilu salihati, ba faɗar baka ba aiki ba, suke aiki na gari. Wa tawasaw bil haqqi, kuma suka riƙi wato wa tawasaw bil haqqi, kuma suka yi wasilci da gaskiya. Yawa, wa tawasaw bil haqqi, suka yi wasilci da gaskiya. To wa tawasaw bis sabri, kuma suka riƙi haƙuri. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda ba shi da haƙuri ba zai shiga aljanna ba. Ba wanda zai yi haƙuri kuma ya walaƙanta. Saboda mahimmancin haƙuri da Allah ya nuna mana Alƙur'ani, annabawa da manzanni in suka zo suka yi kira, wasu shekarar 100, wasu ɗari kaza, wasu dubu kaza. To saboda Allah yana so ya faranta musu rai da haƙurin nan da suka yi, suka jure kiran bayansu masu taurin kai, al'ummarsu masu taurin kai, wasu masu laushin kai, sai Allah sai ya wadata su da mutanen da za su karɓi musulunci. Sai Allah sai wadata su da mutanen da za su ba wa musuluncin kariya da ransu da lafiyarsu da dukiyoyinsu. To Allah yana wa mai haƙurin kira ga Allah, wato yana faranta masa rai ne kafin ya shiga aljanna, a faranta masa rai na dindindin. Saboda haka wallahi tallahi duk wanda ya yi haƙuri, ya yi wa'azi saboda Allah, ya sami ikilasi a cikin zuciyarsa, Ya ji tsoron Allah a duk aikin da yake yi, ya yi haƙuri, ya tsaye da ransa zai yi ne saboda neman yardar Allah, ikilasi. Billahi lazi la ilaha illa huwa, Allah baya walakantar da mai haƙuri. A suratu Yusuf, Allah maɗaukakin sarki bayan artabu da annabin Allah, manzan Allah Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya yi da matar Azizu Misra Zulaika, wacce ta yi ta nemansa ya sauka a hanyar tauhidi, ya sauka a hanyar da'a ga Allah, ga addinin musulunci, ta nemi ta sa mai sarranta na si alfasha wanda Allah ya hana. To da ya haƙuri sai da Allah ya misali da shi, kuma yana koyar da mu al'ummar musulmi ne mu yi koyi da kyawawa ɗabi'u na annaba manzanni. Shi yasa ya kawo mana kisar Annabi Yusuf a cikin Alkur'ani, kuma Allah ya nuna inna Allah la yudhi'u ajral muhsinin, wato Allah baya wato walakantar da wanda ya yi haƙuri. Saboda haka haƙuri ba abin da ya kai shi wahala a duniya. Me misali? Ha, yadda kuɗi ya shiga ran mutane, sai mutum ya tara kuɗinsa da ƙwadago, ya je ya yi ta wahala yana aikin halaliya, sai ya samu kuɗi, dukiya, a ce yana da kuɗi ko dukiya sama da biliyan ko tiriliyan kaza. Amma in jarabawar gobara ta afka masa, Allah yana so ya gwada imaninsa, ba dan shi Allah bai sani ba. To wani in ba musulmi ba ne, ba a koyar da shi tarbiyyar yin haƙuri ba, to wani ya yi wuta ke can, Allah ya tsare mu. Wani ya rataye kansa ke can, Allah ya tsare mu. Wanda bai tuna da Allah ba, ya yi ta danna wa al'umma musulmi da wanda ba musulmai ba a shar kenan ke can, Allah ya tsare mu, saboda mai rashin haƙuri. Amma duk wanda yake da haƙuri, sai Allah sai ya bashi ƙarfin zuciya da haƙurin zuwa ya je ya sake, kamar yadda mala yake koyar da mu ko da yaushe, sai ya fara daga tura wulbaro, kuma a ransa yana sa ran zai koma mai tiriliyan ɗin ne. Ka san ba ƙaramin aiki ba ne. To wanda ba shi da haƙuri zai iya wannan? Saboda haka al'ummar musulmi, mu ƙara ɗaga hannu, mu ƙara wa Allah yabo da godiya. Billahi allazi la ilaha illa huwa, musulunci ya mana komai, musulunci ya mana komai. Duk aikin da muke yi ba, muna tuna cewa in mun gama akwai aljanna wacce Allah zai mana sakamako da ita saboda haƙurin da muka yi. Allah ya bayyana mana wato mahimmancin masu haƙuri, ya bayyana mana nasarar da masu haƙuri suke samu kafin a je lahira ma. Saboda haka al'ummar musulmi, muna ƙara amfani da wannan dama mu ƙara wa junanmu nasiha akan mahimmancin haƙuri. Daga cikin abin da ba zai yiwu ba sai da haƙuri akwai tsoron Allah. In baka da tsoron Allah, kuɗi kake so ka yi ba ta hanyar halal ba, mutum sai ya je wajen wanda ba Allah ba yana nema saboda rashin haƙuri. In baka da tsoron Allah, mutum sai ya dinga wato damfarar mutane da rashin ilimi saboda bai haƙura ya yi karatun ba. Ba abin da za ka samu na ilimi sai ka yi haƙuri. Ba abin da za ka samu na arziki sai ka yi haƙuri. Ba albarkar da za ka samu a rayuwa sai ka yi haƙuri. Wani irin haƙuri? Bin Allah, bin karantarwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, kyautatawa iyaye. Kuma in ba haƙuri, Annabi Yusuf bare cire kambi a wajen 'yan uwansa ba. Duk rugunsumin da ya faru tsakaninsa da 'yan uwansa, sai da ya zamanto albarkar haƙuri, sai da Allah ya ɗaga darajarsa har mahaifinsa sai da ya dawo ƙarƙashin wato jagorancinsa a ƙasar da yake shugabanci. Me ya ja masa? Haƙuri. Kuma sama da shekaru nawa annabin Allah wanda da ya ɗaga hannu Allah ya karɓi addu'arsa, sama da shekara nawa kafin ya kai wannan lokacin?
To dan me kai zaka ce kana so yanzu ka ɗaga hannu ka roƙi Allah ka kasa haƙuri, wanda haƙuri ɗaya ne kuma babban jigo ne a cikin rukunin addu'a? Mutum ya yi haƙuri. In mutum bai yi haƙuri ba, Allah ba zai amsa masa addu'arsa ba, saboda Allah ya ce inna sa'ata la'atiyatu la raiba fiha walakin aktharan nasi la yu'minun. Sai ya ce me? Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. To kuma inna wa'adallahi haqqun, tabbas alƙawarin Ubangiji wallahi tallahi gaskiya ne. Tunda Allah ya ce ud'uni, ku roƙe ni, in ji Allah, astajib lakum, zan amsa muku. To akwai sharuɗa wato da matakai na yin addu'o'in. Ka tabbatar cin ka shanka halaliya ne, sannan kuma ka wa Allah yabo da kirari, ka roƙe shi, sannan ka yi haƙuri. Inna sabru ma'an nasir. Duk wani haƙuri wallahi tallahi yana tare da nasara. Saboda haka lokaci yayi, kuma ban yi ɗaya bisa biyun a bisa ukun abin da na karanta ba, abin da na rubuto ba. Ina roƙon abin da wato na karanta wanda yake da kyau, muna roƙon Allah ya datar da mu da ladan gaba ɗaya. Wanda muka yi kuskure saboda azizanci namu na yara kuma ɗaliban ilimi, muna roƙon Allah ka yafe mana. Wannan ƙungiya tamu mai albarka ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, Allah ka ƙara mata ɗaukaka, Allah ka ƙara bunƙasar da kiranta cikin musulunci, Allah ƙara bunƙasar da kiranta duniya gaba ɗaya. Allah ka sa a yi amfani da kiran wannan ƙungiyar a zo mu tafi ala siratullahi mustaqim. Allah ka sa dukkan miyan aljanna firdaus ce da rahamarsa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Yan uwana ɗalibai, kamar wato yadda ake koyar da mu, wato faqidu shay'i la yu'ti, wanda ba shi da abu to ba zai iya bayar da shi ba. To gaskiya mun ji karatuttuka, kuma mun ji nasihu, kuma mun ji irin da muke yin kurakurai, inda kuma Allah ya taimake mu ya ba mu iko muke kai na shirya. Muna roƙon Allah ya tabbatar da digadigan mu akan hanyar addinin sa madaidaiciya. To gaskiya malam mai sunan baba, Malam Yahya, muna roƙon wannan wato darasi da ka zo ka bamu akan haƙuri, muna roƙon Allah ya saka maka da alheri, Allah kuma ya ƙara mana haƙuri. Muna roƙon Allah wato magabatanmu, iyaye, malumanmu, tun daga wato zamanin Sheikh Usman bin Fodiyo, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Sheikh Ismail Idris bin Zakariya da sauran malumanmu na sunna irin su Sheikh Adam Ibrahim Mai Shafi, kwana-kwanan nan kuma Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, muna roƙon Allah ya ji kanshi, Allah ya rahamshe shi, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa aljanna firdaus ce makomarsu da mu baki ɗaya. Malam da yake mana jagoranci a halin yanzu kuma da sauran mataimakansa, muna roƙon Allah ya ɗaura su akan daidai, ya ƙara haɗa kansu akan gaskiya. Muna roƙon Allah mataimakin malam na biyu, Allah ya yi riko da hannayensa ya ɗaura shi akan daidai, da sauran wato jagorori da aka samu naɗa su a wannan lokaci bayan rasuwar wato babanmu Baba Sa'i Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, muna roƙon Allah ya riko da hannayensa ya ɗaura su akan daidai. To ba tare da tsawaitawa ba, zan gayyaci wasu daga cikin 'yan uwana ɗalibai don su zo su mana ta'aliki a taƙaice. Kowannensu yana da wato minti 1.5 zuwa minti 2. Zan fara gayyatar wato Ustaz Abdulwasiu Usman dan ya zo ya mana ta'aliki a kan wannan wato takarda da aka gabatar akan abin da ya shafi haƙuri.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ثم أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna ƙara gode ma Allah da ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka a wannan rana ta Asabar, wanda Allah ya sa aka gudanar da wannan topic da Sheikh Malam Yahaya, Malam Muhammad Sani Yahaya. Allah ya saka wa malam da alkhairi, wanda ya ja hankalinmu sosai akan haƙuri. Tabbas haƙuri na da kyau a musulunci. In mutum bai da haƙuri, bai zai taɓa cimma abin da yake so ba. To muna ƙara jan hankalin juna akan kowa ya zama mai haƙuri, domin Annabi ya ce as-sabru diya, haƙuri haske ne. Duk wanda ya haƙuri, insha Allah, duk wanda ya haƙuri, Allah zai ba su abin da yake so insha Allah. Muna roƙon Allah ya ƙara mana haƙuri a zukatanmu, Allah ya ƙara sa mana faɗan gaskiya da son gaskiya. Wannan haɗin kai da Allah ya haɗa mu, Allah ya ƙara haɗa mu a gidan aljanna ta Firdausi. Muna ƙara gode ma Allah da ya sa muka zo muka haɗa nan, ba don komai ba sai don ƙara shajja'a juna akan abubuwa ta addinin musulunci. Muna ƙara gode ma Allah, Allah ya ƙara mana fatahi a cikin abubuwanmu. Amma kuma Allah ya saka mai da alkhairi da shi da ɗan uwa nasa. Gaskiya na ji daɗin wannan haɗin kai nasu. Mu ma Allah haɗa kanmu da mu da ƙannenmu haka. Allah ya haɗa mu, Allah ya haɗa mu a jannatul firdaus. Malam Aliyu ya ce zan ɗan yi ta'aliki kaɗan akan abubuwan da Sheikh ya faɗa. To ni ban kai in ce komai ba, sai dai kawai da'a ne, domin Malam Aminu Yusuf yana yawan cewa ya kun san izala akwai da'a ne ko tsari. To Allah ya ƙara ɗorar da mu akan da'a. Ina so in ƙara jawo hankalinmu ni akan wato gaskiya, kowa ya zama mai gaskiya. Abin da yake wahalar da mu yanzu a rayuwa yawanci rashin gaskiya ne. Malam shikenan. To Ubangiji muna roƙonka ƙara ɗora mu akan daidai. Allah ya saka wa malam da alkhairi, Allah ya sanya mu zama cikin as-sadiqin, Allah ya haɗa mu ta aljanna ta firdaus. Assalamu alaikum.
Malam wato Ustaz Salim, Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhi shi ma yana da wato minti 1.5. Bismillah.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. To da farko dai muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ƙaddari rayuwar mu ta kasance a wannan rana. To ba tare da tsawaitawa ba, Allah ya saka wa Malam Baba da alkhairi, da shi da Malam Sadiq da suka jagoranci wannan takarda, Allah ya saka musu alkhairi. Haɗin kai kuma da suke yi, Allah ka ɗaurar da su har ya zuwa ƙarshen rayuwarsu. Gaskiya malam, abin da yake mai kyau ne, ko ina za ka je ka tafi da 'yan uwanka wannan domin a kwadaitar da su su ma aikin alkhairi. In Allah ya yarda malam, bayan ku da gaban ku Allah ya da haske ne. Allah ya ƙara ma rayuwar ku albarka. To an yi mana jawabi akan haƙuri. To haƙuri, Hausawa suna da wata karin magana da suke cewa abin da haƙuri bai yi ba, rashin shi ba zai yi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa innama sabru inda sadamatil ula. Shi haƙuri duk lokacin da zai kasance yana kasancewa ne a lokacin farko, ba sai daga baya ba, ba sai an ji ana faɗa ba. Amma ana maka abu ka daure kai haƙuri, musamman mu ɗalibai da muke a zama a cikin malamanmu, dole mu zama masu haƙuri. Sannan kuma Annabi ya ce a sabru biya, shi haƙuri haske ne. To dole sai mun yi haƙuri. Yawancin mu da muke zama irin unguwanni haka, muna zama da mutane kala-kala. Wani ka zo ka ji ta zagin malamanku, sai dai ka mai shuru. Wasu ma suna nan a cikin ku ake da su, amma da su za a je bayan fage ta zagin malamanku, ai bai kamata su yi kaza ba. To wallahi wannan duk ba ma biye musu. To dan Allah ma ɗaliban ilimi ina ƙara janyo hankalin ma dan Allah ƙara kiya wannan waje suna nan. To da Allah ƙara haƙuri da irin waɗannan masu maganganu. A Allah ƙara malam albarka.
To Allah ya saka da alheri Malam Salim. To zan gayyaci wato wanda ya ba mu takardar gayyata zuwa wannan makaranta mai albarka, wato Stars Alaramma Malam Aliyu Maharazu, don ya zo shi ma ya mana taliki. Kana da minti 2.
To, alhamdulillahi rabbil alamin.
Muna ƙara gode ma Allah madaukakin sarki. Allahu akbar. Oh, an gaji kenan. Duk wayannan yan agaji ne, amma duk bacci suke. Ba haƙuri kenan. Ina ce haƙuri aka karanta da yanzu. To an zo ana karatu kuna bacci. Masu disco suna nan suna rawa, suna kwana suna rawa. Amma mu yanzu an zo ana karatu ba jima ba, amma na ta bacci. Ya kamata mu kiyaye wannan. Abu na biyu da zan yi jawabi a kai, wato muna ƙara gode ma Allah madaukakin sarki da ya ba da iko a gabatar da wannan fefa lafiya, kuma akramakallah an yi nasara. Kuma wannan fefa ba ta kaito iya wato haƙurin ba, ta ɗauko har tauhidi ya karantar da abubuwa da dama. Saboda haka komai daga gan shi a rayuwar nan, wallahi sai an yi haƙuri. Kai aikin nan ba mu yi haƙuri ba, za mu zo mu yi ne? Yanzu da gaban mu zai faɗi. Fas ɗin wannan aiki da muka ba mutane, mun ba mutane sama da 200, nan ɗin mun kai 100. Gaban mu bai faɗi ba, za mu yi a hakan. Duk yadda ka ga abin, to wallahi za mu yi. Ko da yawa ko ba yawa dai sai an yi. Yau da ko mutum biyar ne suke yi ba fashi da dan Allah sai mu yi. Ko ka zage mu, ko ka tsine mana, ko ka ce mun cika iya yi, ba komai za mu yi. Amma kuma Allah ya nuna wa inna jundana lahumul ghalibun. Mutanen Allah wanda suka bi Allah su ne masu nasara. Yawwa, wa man yatawalla Allah wa rasulahu, menene? Fa inna hizballahi humul ghalibun. Duk wanda ya jibinci Allah da manzansa, abin da suka karantar, to mutanenmu, in ji Allah, wanda suka bi Allah kenan, su ne masu nasara. Sa'annan kuma madaukin sarki Allah ce, ya ayyuhal ladina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Ya ku wanda kuka yi imani, to ku yi haƙuri, wa sabiru, sa'annan kuma ku ƙara ka haƙurin. Allah ya kashe Saida sun jingire ce kamar a ɗora ma buhun shinkafa ne, yana nauyi, ka ji nauyi, ka sha wahala, aka ce a ƙara. To amma wani an zo ana kaga aiki addinin musulunci kenan, shi wannan ɗaukan buhun shinkafa da za ba aiki ba ne. To amma idan aka zo za a yi aiki addini, kaga shi ma akwai wanda ya fi ma wannan wahala. To da aka ma ce to ni na ya fashi, ba zan yi aikin ba, ba dan Allah ba kenan, yi dan Allah. To duk abin da aka ma sai kai haƙuri. Wallahi ban san irin wahalar da muka sha kan wannan aiki ba, zage zage kala kala, sai muka kamar ma wani laifi ma, amma kuma wanda muka ma laifi mai haushin mu ake ji. To sai dai mutum ya ci kansa. Yawwa, Allah madauki sarki ya nuna ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama cewa wasbiru wa ma sabruka illa billah. Kai haƙuri da cutarwar da kafirai suke maka. Dan gaza sun juya masa baya gaba ɗaya, mutane duk an juya masa baya, ce to kai sai ƴan kaɗan daga ciki, ya ce to kai haƙuri, haƙurinka ba ga kowa kake ba, ya to ga Allah, tunda Allah ne baka umarni ke wannan aikin, to kai haƙuri, Allah zai baka nasara. Bai nasaran ba, ba dan karantar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, da za mu samu wannan nasarar ne, da mu za mu yi ne, da me yasa ba za a haƙurin ba? Saboda haka Allah ya dace da mu, Allah ya taimake mu.
Amin ya Allah, muna roƙon Allah ya saka da alheri. To a gurguje, an ce ni ma zan gabatar da ta'aliki a taƙaice. To gaskiya muna ƙara yabo da godiya ga mahaliccin mu Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda ya haɗa fuskokinmu cikin wannan masallaci mai albarka, kuma ya tara fuskokinmu, 'yan uwana ɗalibai da yayuna da ƙannaina da wanda muke kai da kai da su. To muna roƙon Allah ya ƙara mana albarka. To bayan haka, gaskiya ni abin da nake da shi a taƙaice hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ne da yake cewa ahabbul a'mali ila Allah adwamuha wa in qal. Mafi soyuwa aiki a gurin Allah shine aikin da aka kasance titir ana yin sa, ko da abun kai a ganinka na ɗan adam ba shi da yawa. Kamar misali me, kamar yanzu a ce dukanmu in muka tashi kafin mu je mu gabatar da sallah asuba, idan alfirjir ya keto kafin a tsayar da sallah, kowace rana mu dinga yin wato raka'ata alfajir. Wannan raka'ata alfajir din, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairun minad dunya wa ma fiha. To amma menene yasa na kawo wannan hadisin a nan wajen? Saboda haƙurin da ɗan adam zai yi da wannan kullum ya kasance yana yin gabatar da wannan ibadar. To ita fa nafila ce, amma aka ce khairun minad dunya wa ma fiha, ta fi duniya, wato ta fi duniya kuma da abin da yake cikin duniyar. To muna roƙon Allah ya taimake mu, ya ba mu iko mu kasance masu yin sauran nafilolin baki ɗaya. Kuma bayan haka A cikin wato ayoyi na Alkur'ani mai girma, Allah a cikin Alkur'ani da ya bamu wato kissa ta Annabi Ibrahim da ɗansa wato Annabi Ismail, lokacin da ya ce falamma balaga ma'ahu sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara. To dama mun san mafarkin wato annabawan Allah gaskiya ne. To Annabi Ibrahim ya yi mafarkin cewa zai bayar da wato ɗaya daga cikin 'ya'yansa, shine Annabi Ismail. Sai ya ce mai, to ma za tara, me kake gani? Ya yi mafarkin cewa anni azbahuka, tabbas ni Annabi Ibrahim ina yanka ka, fanzur, to ya ka duba al'amarin nan, ma za tara, me kake gani? Ya ce ƙala ya abati fa'al ma tu'mar, ya ce ya babana, ka aikata abin da Allah ya umarce ka, satajiduni, ya ce da sannu nan gaba ai za ka same ni insha Allahu minas sabirin, in Allah ya so ina cikin masu haƙuri. To kaga annabin Allah kenan. Amma mu da ba annabawa ba, yanzu mutum ya yi mafarki yana yanka ɗansa, idan mahaifin ya zo ya samu ɗan ya faɗa mai, ai kafin ya bashi amsa wani ya ɗane katanga ya fita a guje. To amma annabawan Allah ne suna da gaskiya, riƙon amana, cika wato alkawari, kuma duk abin da Allah ya ba su na saƙo sai sun isar da shi, kuma suna fahimtar saƙon na Allah yadda Allah ɗin yake nufi. To muna da kwan Allah ya sa mu a cikin wato masu haƙuri. Sannan kuma rajulun mu'minin min ali fir'aun ɗin nan da Allah ya taimake shi, da ya yi ta musu nasiha, ya yi ta musu nasiha, da ƙarshe sai ya ce fasatazkuruna ma aqulu lakum, ya ce ai nan gaba za ku tuna abin da nake faɗa muku, wa ufawwidu amri ila Allah, ya ce kuma ni na mai da al'amura na zuwa ga Allah. Kaga yayi haƙuri kenan. Ya ce inna Allah basirun, tabbas Allah shi mai gani ne kuma masani ne bil ibad, game da bayinsa. To ai Fir'auna ya aika wato a je a halaka shi rajulun mu'minun ɗin nan. To da suka je sai Allah ya tserar da shi, fa waqahu Allahu sayyi'ati ma makaru, sai Allah ya tseratar da shi mugun abin da suka shirya masa na makirci. Wa haqa bihim, kuma ya tabbata ya sauka a kansu, wato wa haqa bihim ma kanu, wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un ne sai ya tabbata a kansu abin da suka kasance suna yin izgilin nan, sai ya sauka a kansu na halakar da su da Allah ya yi a cikin wato kogin Nil. Allah ya dirmiyar da su a cikin ruwa. To kuma bayan nan Allah yana ƙara ba Annabi sallallahu alaihi wasallam a can ƙarshe ƙarshen suratul Nahl ya ce wasbir wa ma sabruka illa billah, kai haƙuri game da wato saƙon da kake zuwa kana gabatarwa na wa'azi, abin da zai same ka na cutarwa ko na zagi, amma babu wanda zai datar da kai sai Allah. Wala tahzan alaihim, kuma kada kai bakin ciki game da su kafirai. Wala taku fi dhaiqin mimma yamkurun, kuma kada ka kasance cikin kuncin abin da suke yi na makirci. Inna Allaha ma'al ladzina taqaw, lallai Allah yana nan tare da waɗanda suka kiyaye dokokin Allah, wallazina hum muhsinun, da wanda suka kasance sun kyautata aiki. Kuma shi Allah sakamakon da yake yi a lahira ma na masu haƙuri ya fi na kowa. Allah yana cewa inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab, lallai iyaka kadai wayanda Allah yake cika musu wato ladan su, wato su ne masu haƙuri ba tare da an ce an lissafa ko an ƙidaya zu ba, Allah yana ba su ladan ne haka. To ladan su a duniya lafiya, arziki, samun nasara akan kafirai da fasikai da munafukai, sannan kuma a lahira Allah ya ba su aljanna. Allahumma ja'alna minhum. Innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Allahumma ja'alna min ashabil janna. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Assalamu alaikum. Malam Ali, to bari mu kama hanya.
Wanda ya nuna mana gabatar da muhadarar nan.
Yacce aka fara gabatar da ita lafiya, aka kammala lafiya. To muna fata bakinmu da suka zo daga nesa, yacce suka zo lafiya, Allah ka mayar mana da su gidajensu lafiya. Wannan muhadara da suka gabatar mana da ita, Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka tasirantar da wannan muhadara a cikin zukatanmu. To har ga Allah mun sha karatu jama'a, ga su da ke akan hanya suke, Allah mai mana da su gidajensu lafiya. Wanda mun ji muhadara nan daga ɗaya daga cikin manyan yayinmu kuma malumanmu, wato Yahaya Sani Yahaya Jingir, wanda ɗaya daga cikin yara ne na mahaifanmu Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Allah ya saka masa da alkhairi. Shi da masu biye masa baya, akwai ɗaya daga cikin ƙaninsa Abubakar Sani Yahaya Jingir, akwai kuma ɗaya daga cikin ƙannansa wanda Sa'id Mansur Sa'id. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya mai mana da su gidajensu lafiya. To insha Allah lecture ta mu ta biyu wanda za mu ji daga bakin ɗaya daga cikin malamanmu masu karantar da mu, a Imam Anas Idris Abbas insha Allah. Amma akwai ɗaya daga cikin abokanmu kuma abokan karatu wanda zai zo ya gabatar mana da malam, shine a Sheikh Malam Abdulwasiu Usman insha.